Ƙasashen Rasha da Belarus na gudanar da atisayen soji a yanayi na fargaba na ƙasashen mambobin ƙungiyar tsaro ta NATO. Majalisar Ɗinkin Duniya na duba makomar yankin Falasɗinawa ba tare da damawa da ƙungiyar Hamas ba. 'Yan adawar Sudan ta Kudu sun zargi gwamnati da ƙoƙarin kafa tsarin mulki da ke da nasaba da ƙabilanci. Rasha da ƙawarta Belarus sun fara wani atisayen soja na haɗin gwiwa wanda ya ƙunshi dubban sojoji da motoci masu silke da jirage marasa matuƙa, matakin da ya haifar da damuwa a ƙasashen yammacin duniya kwanaki kalilan bayan kutsen da jiragen Moscow marasa matuƙa suka yi a ƙasar Poland. Wannan dai yana faruwa ne a daidai lokacin da sojojin Rasha ke ci gaba da kai hare-hare ta sama akan garuruwan Ukraine, duk wada yunkurin diplomasiya na kawo ƙarshen hare-hare da aka kwashe shekaru 3.5 ana yi. Ma'aikatar tsaron Rasha ta ce wannan atisaye ya ƙunshi ayyukan kan da garkin soje domin shirya martani a kan iyakokinta idan abokan gaba suka kai musu hari. Sai dai ƙasashen Poland, Lithuania da Latvia da ke makautaka da Belarus sun yi wato tir da wannan atisaye, inda suka ce za su gudanar da nasu atisayen soja a cikin kwanaki masu zuwa a matsayin martani. Majalisar Ɗinkin Duniya na shirin kaɗa ƙuri'a a wannan Juma'a kan ƙudurin da ake wa lakabi da sanarwar New York da ta tanadi farfaɗo da shawarwarin zaman lafiya tsakanin Isra'ila da Falastinu, amma ba tare da damawa da ƙungiyar Hamas ba. Wannan ƙudurin da Faransa da Saudiya suka gabatar ya buƙaci ɗaukar matakin bai ɗaya don kawo ƙarshen yaƙin Gaza domin cimma matsaya mai ɗorewa kan rikicin Isra'ila da Falastinu ta hanyar aiwatar da yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin sassan biyu da ke gaba da juna. Jamus ta ce za ta goyi bayan wannan ƙuduri, ko da yake ba ta yi imani cewa lokaci ya yi da za ta amince da Falasɗinu a matsayin ƙasa ba. Ita kuwa shugabar zauren Majalisar Ɗinkin Duniya kuma tsohuwar ministar harkokin wajen Jamus Annalena Baerbock ta ce yankin Gabas ta Tsakiya baya buƙatar ƙarar rikici, amma yana neman ƙoƙarin diflomasiyya ne na neman zaman lafiya. 'Yan adawar Sudan ta Kudu sun zargi gwamnatin ƙasar da yunkurin kafa tsarin mulkin kama karya mai nasaba da kabilanci bayan da aka zargi mataimakin shugaban ƙasa Riek Machar da kitsa hare-hare a arewa maso gabashin ƙasar tare ma da tsige shi daga mukaminsa. Jam'iyyar SPLM-IO ta Masha ta musanta laifukan da ake zargin membobinta da aikatawa, ciki har da kisan kai da cin amanar ƙasa da kuma cin zarafin bal'adama. Hasali ma dai jam'iyyar ta adawa ta ce zargin ƙarya ce tsagwararta da nufin yin kafar ungulu ga yarjejeniyar zaman lafiya. Dama dai ɗaurin talala da aka yi wa Riek Machar tun a watan Maris ya haifar da fargabar sake faruwar yaƙin basasa da ya taɓa barkewa a tsakanin shekara ta 2013 zuwa 2018 a Sudan ta Kudu. Rikicin dai ya samu asali ne a sakamakon takun saƙa tsakanin wato ƙabilu biyu masu biyayya ga shugabanni biyu, wato Nuer na Masha da kuma kabilar Dinka ta shugaba Salva Kiir. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW da ke a nan birnin Bonn na tarayyar Jamus. Shugaba Donald Trump na Amurka ya ba da tabbacin kama wanda ake zargi da kashe matasin ɗan siyasa nan Charlie Kirk da ke da ra'ayin mazan jiya a yayin da yake halartar muhawara a wata jami'a ta jihar Utah. A wata hira da ya da tashar Fox News, Trump ya ce yana da cikakken tabbacin cewa yana tsare bayan da wani na kusa da shi ya yi cinne. Dama dai 'yan sanda sun sanar da tukuicin dala 100,000 ga duk wanda ya ba da labarin inda yake ɓoye. Kwanaki 2 aka shafe ana farautar wanda ake zargi da aikata laifin kashe Kirk kafin a danko shi, yayin da gwamnan jihar Utah Spencer Cox ya buƙaci wato jama'a da su taimaka wa hukumomi wajen neman kama wanda ake zargi da kisan, yana mai jaddada cewa za a miƙa shi kotu domin a aiwatar masa da hukuncin kisa. Babban hafsan sojin ƙasar Nepal Janar Ashok Raj Sigde yana ci gaba da tattaunawar siyasa da nufin naɗa sabon firaminista bayan da tarzomar adawa da matasa suka gudana a farkon mako ya awon gaba da gwamnati tare da tilastawa firaminista barin ƙasar. A wannan Juma'a ne aka shirya wato ganawa da shugaban ƙasa da kuma tsohuwar shugabar kotun koli Sushila Karki da kuma Sudan Gurung mai magana da yawun masu zanga-zanga. Ana sa ran cewa Sushila Karki mai shekaru 73 da haihuwa za ta jagoranci gwamnatin riƙon ƙarya a nan gaba bayan da aka yi mata shaidar son gaskiya da riƙon amana da kuma yaƙi da cin hanci da karɓar rashawa. Ita dai zanga-zangar da matasa da ake kira da Generation Z suka gudanar ta yi sanadiyar mutuwar mutane 51 tare da jikata wasu fiye da 300,000 a yayin da wato a yayin arangama da 'yan sanda.
To ƙarshen zagayen farko na cikakkun labaran duniyar kenan.
To a gaida Muhammad Awal Balarabe da ya fassara ya kuma kawo mana labaran na duniya.
DW harkokin yau.
To daga cikin harkokin za mu je Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo domin jin halin da ake ciki dangane da hukuncin da ake jiran tsohon shugaban ƙasa Joseph Kabila da ake zargi da haɗa baki da 'yan tawaye. Akwai ma wato sharhunan da jaridun Jamus suka saba yi game da harkokin ƙasashen Afirka a cikin mako. Amma yanzu za mu faro ne da abin da ya shafi siyasar Najeriya. A Najeriya, bayan shafe tsawon lokaci ana kai kawo, hukumar zaɓen ƙasar wato INEC ta ce ta tantance wasu ƙungiyoyin siyasa su 14 domin komawa jam'iyyu na siyasa a ƙasar. Wasu ƙungiyoyi 171 ne dai suka nemi hukumar ta zaɓe a Najeriya da ta ba su damar taka rawa a fagen siyasar ƙasar a wani abin da ya ɗauki hankali na 'yan Najeriya da daman gaske. Daga Abuja ga ƙarin bayani da Ubale Musa ya aiko mana.
An da ya ɗauki lokaci ana sa insa bayan da wasu ƙungiyoyi na siyasa ɗaya har 171 suka nemi hukumar zaɓen tarayyar Najeriya ta INEC sahale musu rikidewa zuwa jam'iyyu na siyasa cikin ƙasar. Kafin wata sanarwa da a cikin hukumar ta ce ƙungiyoyi 14 ne suka cancanta zama jam'iyyun da za su taka rawa cikin fagen na siyasa. INEC ɗin dai ta sa kafa ta shirya wasu buƙatu 157 da ta ce ba su cancanta rikidewa zuwa jam'iyyu na siyasar ba. Ana dai kallon sabon matakin da ƙoƙari na wankin tsarki a ɓangare na hukumar da sannan a hankali take da fuskantar rikicin iya tantance bukatu cikin fagen na siyasa. Zainab Aminu dai na zaman kakaki ta hukumar da kuma ta ce yawan jam'iyyu na ƙara jawo damuwa a ɓangare na hukumar da ke neman inganta lamura a cikin harkar zaɓen.
Abu ne wanda zai ɗan baiwa masu zaɓe ɗin wahala wurin yin zaɓinsu saboda yawan jam'iyyun siyasa ɗin. Haka ita kanta gefen hukumar zaɓe abu ne wanda zai ɗan zo mata da wahala wurin shirya da gudanar da zaɓen, duba da sai an samar da takardun kaɗa ƙuri'a, akwai magana na logistic movement kenan, ɗaukan kayan zaɓe ɗin daga wurare daban-daban har zuwa rumfunan zaɓe.
Dama dai wani hukuncin kotun koli ne ya tilasta hukumar ƙyale taka rawa ta siyasa cikin ƙasar ba shinge kafin sabon matsayin da duka na alamu ke shirin mai da ƙasar zuwa gidan jiya. Faruk Bibi Faruk dai na shirin cikin fagen na siyasa kuma ya ce sannan hankali ana shirin karɓe yanci na siyasar daga hannun ƙasa zuwa na kalilan.
Suna mai da aikin zaɓen jama'a da na demokradiyya wanda damar kowa ce ya yi kama da wato wani aikin yi wa rajistan motocin tasha ko na Federal Road Safety ko na 'yan sanda da za a tara jam'iyya a hanya a ce takardunta ta cika ko bata cika ba, ta yi ko kada ta yi, saboda wanda yake da wato jam'iyya mai haɗaɗɗiyar takardun da gwamnati take so shi ya yawo da jam'iyyarsa, wanda kuma ake ganin ba a son ra'ayinsa shi kuma a hana shi damar bayyana ra'ayinsa da kuma neman jama'a su karɓi abin da ya kawo da shi a cikin jam'iyya. A demokradiyya haɗuwa a kafa jam'iyya dama ce ta kowa, kuma ba gwamnati ba ce za ta ƙayyade yawan jam'iyyu, ba gwamnati ba ce za ta ƙayyade yanda za a kafa jam'iyyu, ba gwamnati ba ce za ta ƙayyade su waye za su shiga wa'annan jam'iyyu. Wannan in an yi haka an kauce daga tsarin demokradiyya yanda aka santa, yanda aka kafa ta.
Sababbin jam'iyyun dai sun hada da African Transformation Party da All Democratic Alliance da Advanced Nigeria Congress da kuma Abundant Social Party. Sauran sun hada da African Alliance Party da Citizen Democratic Alliance da Democratic Leadership Alliance da kuma Grassroots Initiative Party. Akwai kuma Green Future Party da Liberation People's Party da kuma National Democratic Party. Sai kuma National Reform Party da Patriotic People's Alliance da kuma People's Freedom Party. A ranar Laraba ta makon gobe ne dai ana tashi za ta kammala tantance takardun sababbin jam'iyyun da ma gana da shugabanni na rikonsu. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To daga batun siyasa a Najeriya yanzu za mu je ga batun da ya shafi tsaro da kwanciyar hankali a Nijar. A jamhuriyar Nijar, yayin da 'yan ta'adda ke ci gaba da kai hare-hare tare da halaka sojoji da ma fararen hula a yankin yammacin ƙasar. Gwamnoni da ma shugabannin ƙananan hukumomi, bayan wani taro da suka gudanar, su ne suka ba da shawarwari ga gwamnatin mulkin soji da a ci gaba da ayyukan da ake yi na samar da tsaro.
Tare da daidaita lamura a yankunan da ke fama da tashe-tashen hankulan. Wakilinmu a Yamai, Salisu Bukari, na ɗauke da ƙarin bayani.
Yayin wani zama ne dai da suka yi na ƙasa baki ɗaya tare da aiwatar da cikakken nazari na hanyoyin bunƙasa zaman lafiya da ci gaban ƙasar ta Nijar, gwamnoni na jihohi takwas da shugabannin gundumomi 63 game da na ƙananan hukumomi kimanin 260, kama daga sauran shugabanni a mataki daban-daban na jami'an tsaro da dai sauransu zuwa ga sarakunan gargajiya, suka yi amanna cewa matsakaimi wajen wayar da kan al'umma kan zamantakewa tsakanin ƙabilu da kuma ƙarfafa hulɗa ta ƙungiyoyi masu zaman kansu da abokan hulɗa na ƙasa da ƙasa abubuwa ne masu babban mahimmanci da ka iya taimakawa wajen kwantar da hankula don samun zaman lafiya, wanda kuma zai ba da damar a bunƙasa tattalin arziki. Alhaji Umaru ɗan madamin da Magaram ɗaya ne daga cikin masu sharhi kan harkokin gudanar da mulki a ƙasar ta Nijar.
Ai mulki baya yiwuwa sai ana irin wannan taro na conference des cadres. Mulki ba zai yiwu ba in shugaba bai da labarin ƙasarsa, kuma wakilan shugaban ƙasa kamar gwamnoni, kamar merori, kamar shugabannin 'yan sanda da na sojawa da na kwastam, in ba su da labarin juna akan al'amuran jagorancin al'umma da labarin yadda aka kwana aka tashi. Shugaba Tandja Mamadou ya riƙe Nijar bisan tsari irin wannan inda zai zo iya kallon ku, iya da labarin kowa. To haka shi da kanshi General Abdulrahman Tchiani, wannan sarar da doka zai ƙara ba Nijar tsari, kamar wani sabon darasu ne suka ƙara samu akan iya jagorancin da Allah ya ɗora masa yauni na amana da ta da al'umma.
A fuskar masu sharhi kan harkokin tsaro da ayyukan ta'addanci irin su ɗan jarida Seidik Abba, ya ce tun da jimawa daman sun sha faɗin cewa lamarin samar da tsaro da ci gaba dole sai an dama da fararen hula da ma sauran ƙungiyoyi daban-daban, kuma wannan nazari da shugabannin yankuna daban-daban suka aiwatar a ƙasar ta Nijar yana ganin hanya ce aka ɗauko mai ɓullewa.
Mutanen masu ta'ada nan sun kashe farar fula da yawa. Yaƙin da za a yi da su ya zama na kowa, ya kamata a dama da farar fula. Gwamnatoci sun fito sun ce haka. Kuma sun ce ya kamata a duba yadda za a ci gaba da hulɗa da NGO. Saboda abin damuwan ƙasa kamar tamu, kamar ƙasashen Sahel, ba su iya cewa ba su son taimako ko kaɗan. Abin zai zama darura, yaya za a kawo wannan gudunma, wannan taimako ba tare da arena ƙasa ba ko arena jama'a? To wannan lalle gaskiya ne. Kuma bayan haka sun ce ya kamata a ci gaba da hulɗa tsakanin ƙasashe, kamar hulɗa tsakanin jihohi wanda suke kan iyaka. Wannan shi ma a gani na lissahi ne na kirki.
A fannin 'yan fafutuka masu ayyuka na faɗakarwa ta hanyar yanar gizo ga 'yan ƙasar ta Nijar irin su Sumail Ahmadu, wanda kuma ɗan siyasa ne, ya ce batun ƙarfafa zamantakewa da bunƙasa tattalin arziki a yankuna na ƙasar ta Nijar babbar hanya ce da ta rage ta samun mafita.
Yana da muhimmanci, kuma shi ɗaya ta kai rage mun magana ƙarfafa hulɗa tsakanin al'umma da zamantakewa. Saboda yau muna cikin wani lokaci na abin da ya shahi ta'addanci, hare-hare, kashe mutane babu gaira babu saba. Daga cikin jihohinmu guda takwas, kusan biyar ne suke liƙe da ƙasashe wanda ake wannan hare-hare na ta'addanci. To kaga nan wurin dole a jawo hankalin mutane da cewar babu abin da zai hudda mu illa hulɗa ta zamantakewa, cuɗayyar juna, taimakekeniya, mutunta juna. Jarin ƙarshe kenan wanda ya rage mu a yau.
Sai dai kuma duk da nazarin da jagororin na jihohi da ma na ƙananan hukumomi suke yi, masu ayyukan ta'addanci a yankin na Sahel su kuma na ci gaba da kai nasu hare-hare kan sojoji da fararen hula, inda ƙungiyar IS a yankin Sahel ke ƙoƙarin walwale tukar da ƙasashen ke yi a fannin samar da tsaro. Salisu Bukari, DW Hausa, daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
To idan muka je Jamhuriyar Demokradiyyar Congo kuwa, a wannan Juma'a ce ake dakon hukuncin da kotu za ta yankewa tsohon shugaban ƙasar Joseph Kabila akan zarginsa da haɗa baki da 'yan tawayen M23 da kuma karɓe iko da wasu yankunan gabashin ƙasar. Muhammad Tijani Hassan ya duba mana tuhume-tuhume da ake yi wa Mr. Kabila da kuma hukumarsa a siyasar ƙasar ta Congo.
Manyan laifukan da ake tuhumar Joseph Kabila da aikatawa sun hada da cin amanar ƙasa da yunkurin kitsawa gwamnati makirci da kuma taka rawa wajen yada ta'addanci. Bugo da ƙari, ana kuma zargin Kabila da zama jagoran ƙungiyar 'yan tawayen AFC M23 da ke tayar da ƙayar baya a gabashin Congo, zargin da magoya bayansa suka daɗe suna musantawa. Waɗannan zarge-zarge ne suka kai ma'aikatar shari'ar Congo ga miƙawa majalisa buƙatar cirewa Joseph Kabila rigar kariya ta ɗan majalisa na dindindin domin gurfanar da shi a gaban kuli'a, buƙatar da aka amince da ita ba tare da wata-wata ba.
An fara yi wa tsohon shugaban ƙasar shari'a ne a ranar 25 ga watan Yuli na wannan shekara a gaban babbar kotun soji ta Congo mai mazauni a birnin Kinshasa, watanni 2 bayan wata ziyara da ya kai birnin Goma da ke ƙarƙashin ikon 'yan tawayen AFC M23. Tun daga wannan lokaci ne aka fara jan shari'a a bayan idon Joseph Kabila da ke zaune a ƙasashen ƙetare, lamarin da ya buɗe babin muhawara a ciki da wajen Congo kan makomar tsohon shugaban ƙasar. A daidai lokacin da al'ummar Kwangon ke dakon hukuncin da kotu za ta yanke wa Joseph Kabila, Timote Umbuya, shugaban wata ƙungiya da ake wa lakabi da Justicia a Kwangon, ya ce ya yi imanin cewa da akwai wuya kotu ta wanke tsohon shugaban ƙasar.
À voir la manière dont le procès a été conduit, on ne peut pas imaginer un seul instant que Kabila puisse s'en sortir acquitté.
Ya ce idan muka yi la'akari da yadda aka buɗe babin shari'ar, akwai wuya a yi tunanin kotu za ta wanke Kabila. Sannan idan muka kalli batun a tsanake, idan kotu bata yanke masa hukuncin da mai gabatar da ƙara na ɓangaren gwamnati ya buƙata ba, to wannan zai kasance wani abu mai cike da mamaki a fannin shari'a.
Ce serait vraiment un miracle qui relèverait d'une monstruosité juridique.
A ranar 22 ga watan Ogusta da ya gabata, a wani zama da kotun sojin Congo ta yi a bayan idon Joseph Kabila, mai gabatar da ƙara na ɓangaren gwamnati ya buƙaci kotun da ta kama tsohon shugaban ƙasar take yanke tare da yanke masa hukuncin kisa da kuma ƙwace ɗaukacin kadarorin da ya mallaka. To sai dai Farfesa Alphonse Mendo, masanin kimiyyar siyasa a jami'ar Kisangani, ya ce yankewa Mr. Kabila wannan hukunci zai yi mummunan tasiri tare da ya matsa hazo a fagen siyasar Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo.
Les partisans du condamné se radicaliseraient et pourraient alors rallier ouvertement ou formellement les gens qui ont pris la résolution de prendre les armes.
Ya ce magoya bayan Kabila na iya rungumar aƙidar tsatsauran ra'ayi domin marawa ƙungiyoyin 'yan tawaye. Za a iya samun gagarumin rikicin siyasa, sannan kuma 'yan yankin Katanga za su kalli lamarin a matsayin cin fuska. Idan dai har kotu ta tabbatar da tuhume-tuhumen da ake yi wa Kabila, to akwai fargabar hakan ya haifar da gagarumin tawaye.
Les risques d'une révolte à grande échelle là-bas qui pourrait rallier les autres.
Wannan dai shine karan farko a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo da ake tuhumar wani tsohon shugaban ƙasa, kuma masana na ganin cewa gurfanar da Joseph Kabila a gaban kuli'a zai zama babban darasi ga shugaba mai ci Felix Tshisekedi da kuma sauran shugabanni da za su mulki ƙasar a nan gaba.
Muhammad Tijani Hassan kinan da wannan rahoto. Yanzu kuwa za mu gaito Abdulrahman Hassan ne da zai shigo mana da sharhunan da jaridun Jamus suka yi akan al'amuran da suka shafi Afirka.
Ƙasar Habasha na yin murnar samun madatsar ruwa. Wannan shine taken da jaridar Die Tageszeitung ta buɗe sharhinta da shi akan wannan batu, wacce ta ce an ƙaddamar da bikin dam na GERD a hukumance da ke kan kogin Nilu. Prime Minister Abiy ya ƙaddamar da madatsar ruwar da kuma tashar samar da wutar lantarki a gaban ɗimbin baƙi daga ƙasashen Afirka. Shugabannin ƙasashen Kenya da Somalia da Djibouti da Sudan ta Kudu da Eswatini da Barbados dukkaninsu sun halarci taron. A cikin jawabin nasa, Abiy ya ayyana gina madatsar ruwar a matsayin nasara mafi girma a tarihin baƙaƙen fata. Aikin gine-ginen da aka fara a shekara ta 2011 a kan kogin Nilu tare da dam ɗin mai tsawon kilomita 145 ya haifar da adawa mai tsanani daga ƙasashen Sudan da kuma Masar tsawon shekaru da dama. A ƙarshe a banza, a cewar jaridar ta Die Tageszeitung, saboda adawar ba ta hana a gina dam ɗin ba. Ita kuwa jaridar Der Tagesspiegel ta ce an yi niyya don samar da makamashi ga miliyoyin mutane, amma ta ce lamarin na tayar da ƙura da kuma ƙayar baya a ƙasar Masar. Masar za ta ci gaba da sa ido sosai kan abubuwan da ke faruwa a kogin Nilu, in ji kakakin ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Tamin Shalaf. Ya ce ƙasarsa za ta yi amfani da 'yancinta na ɗaukar duk matakan da suka dace don kare kanta da kare muradun al'ummar Masar. Ware tamkar saniyar ware, wannan shine taken da jaridar Frankfurter Allgemeine ta wallafa a game da Algeria, wacce ta ce jagoran Algeria na fuskantar matsin lamba na cikin gida da na waje. Rashin jin daɗi yana faruwa a Algeria. Misali, a kusa da wani ƙauye da ake kira Uld Alhara.
Wata tsofar motar bas ta kutsa a cikin wani kogi inda ta kashe mutane 18. Hatsarin da ya faru a cikin watan Agustan ya kasance abin baƙin ciki.